Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaba Biden na Amurka ya sanar da ɗaukar wasu sabbin matakai da nufin hana bakin haure tsallakawa ƙasar daga Mexico. 'Yan takarar shugabancin Birtaniya sun fafata a muhawarar yaƙin neman zaɓe na farko gabanin zaɓen da za a gudanar a wata mai zuwa. A Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta samu nasarar damƙe wasu kasurguman 'yan bindiga huɗu waɗanda suka addabi garuruwa da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar.
Manya-manyan 'yan bindiga ne, musamman ma shi wannan ɗan shekara 70 da muka samu, shine shugaba a ɓangaren Kaduna, Zamfara, Sokoto, duk kusan gefe-gefe nan. Bayan ma mun je ne mun yi saci, muka samu kyakkyawar AK-47 sabuwa.
A jamhuriyar Nijar, masu fafutuka ne suka fara kira ga hukumomin ƙasar da su hanzarta ɗaukar matakan gaggawa domin ceto tafkin Madarunfa da yanzu haka wani ɓangaren shi ya kafe, lamarin da ke kawo cikas a ɓangaren noman rani.
Can ne da ake yin harkar noman rani, a shuka masara, a shuka wake. To wasu wanda suka shuka tun da wuri su sun samu sun hudda. Amma awon da sai daga baya wuraren ke huta suka shuka, wannan amfani bai kai ba.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna matuƙar damuwa kan sabbin matakan ba da mafaka da ga bakin haure da shugaba Biden ya sanar. Wata mai magana da yawun majalisar ta ce ya kamata waɗanda suka guje wa zalunci su samu mafakar da suke buƙata. Mr. Biden dai ya ce sabuwar dokar na nufin cewa ba za a ba da mafaka ga mutanen da suka shiga Amerika ba bisa ka'ida ba.
Migrants will be restricted from receiving asylum at our southern border unless they
Ya ce za a hana baƙi samun mafaka a kan iyakarmu da ke kudu sai dai idan sun nemi hakan ne bayan sun shigo ta halastacciyar hanya. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Mr. Biden sun nuna damuwa kan matakan, yayin da 'yan jam'iyyar Republican suka ce matakan ba su yi tsaurin da ya kamata ba. 'Yan takarar shugabancin Birtaniya sun fafata a muhawarar yaƙin neman zaɓe na farko gabanin zaɓen da za a gudanar a wata mai zuwa. Shugabannin manyan jam'iyyun siyasar biyu, Rishi Sunak da Keir Starmer, sun yi musayar zafafan kalamu inda suka kai ruwa rana kan batutuwan da suka hada da haraji da kiwon lafiya da shige da fice da kuma tsaro.
Keir Starmer repeatedly referred to what he called 14 years of chaos.
Wakilin BBC ya ce Keir Starmer ya yi ta nanata abin da ya kira shekara 14 na rudani ƙarƙashin jam'iyyar Conservative, yayin da Rishi Sunak ya dage kan cewa mulki jam'iyyar Labour a yanzu barazana ce ga tsaro da kuma tattalin arzikin Birtaniya. A yau Laraba ne Firaministan Indiya Narendra Modi zai gana da mambobin jam'iyyun ƙawancensa domin tattauna kafa gwamnatin haɗaka bayan da jam'iyyarsa ta kasa samun cikakken rinjaye a majalisar dokoki a babban zaɓen ƙasar. BJP dai ta ci gaba da kasancewa jam'iyya mafi girma a ƙasar, amma kujerun da ta samu ba su kai na zaɓen da ya gabata ba. Kawancin jam'iyyun 'yan adawar da ke ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar Congress ta taka rawar gani fiye da yadda ake tsammani. Shugaban jam'iyyar Congress Rahul Gandhi ya kira sakamakon nasara ga demokuraɗiyya. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Slovenia ta zama ƙasar Turai ta baya-bayan nan da ta amince da ƙasar Falastinu a hukumance, a wani mataki da gwamnatin ke fata zai ƙara matsin lamban diflomasiya don kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Ƙudurin majalisar dokokin ƙasar ya biyo bayan irin wannan matakin ne da Sifaniya da Norway da Ireland suka ɗauka.
Opposition parties boycotted the vote after a failed attempt to force a referendum on the issue.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyun adawa sun ƙi kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin bayan sun kasa tilastawa a yi ƙuri'ar raba gardama kan batun. Tsohuwar Firaminista Janez Janša ta yi ikirarin cewa matakin tamkar nuna goyon baya ne ga Hamas.
Kamfanin TikTok ya tabbatar da cewa an kai harin kutse ta intanet kan wasu mashahuran shafuka a kan dandalin. Kamfanin ya ce ya ɗauki matakin daƙile kutsen, yayin da waɗanda abin ya shafa sun haɗa da shafin kafar yaɗa labaran Amurka wato CNN da kuma Paris Hilton. Wani mai magana da yawun kamfanin ya ce shafukan da harin ya shafa ba su da yawa, kuma kamfanin ya ce ya fara aikin aiwatar da ingantattun matakan tsaro kan dandalin. Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara ne daga ƙasar Amurka da hukumar kula da gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa da sabbin matakan takaita ba da mafaka da shugaba Biden ya sanar ga bakin haure da ke shiga Amurka ba bisa ka'ida ba daga Mexico. Sabbin matakan da za su fara aiki nan take, sa su kuma hana 'yanci rani masu neman mafaka tsallaka kan iyakar ƙasar da zarar adadin waɗanda ake ƙetarawa a kowace rana ya wuce 2,500. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Duk da cewa an samu raguwa a yawan bakin hauren da ke ƙetare kan iyakar Amurka daga kudancin ƙasar a watannin baya-bayan nan, amma mutane fiye da 3,000 ne ke tsallaka kan iyakar ƙasar a kowace rana ba kan ka'ida ba. Wannan ne yasa gwamnatin shugaba Trump ta ɗauki mataki irin wannan a baya, wanda ya ba jami'an shige da fice damar ɗaukar mataki akan hakkin masu neman mafaka bayan wa'adin kwanaki 7. Dokar dai za ta fara aiki ne nan take, ko da yake akwai wasu da dokar ta yi wa sassauci, waɗanda suka hada da yaran da suka shigo cikin ƙasar ba tare da iyayensa ba ko wani babba, da kuma waɗanda ke fuskantar barazanar kisa idan sun koma gida. Sai dai masu adawa da shirin, waɗanda suka hada da 'yan jam'iyyar Democrats da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama, sun ce matakin zai sa Amurka ta saba wa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa na taimakawa masu neman mafaka, kuma mataki ne da zai sa a samu waɗanda za su garzaya kotu domin ƙalubalantarsa. Ita ma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa akan matakin. Sai dai a ɗayan ɓangaren, shugaba Biden ya ce ya ɗauki wannan matakin ne domin inganta tsaro akan iyakokin ƙasar.
The simple truth is there is a worldwide migrant crisis.
Ya ce a bayyane take cewa akwai matsalar 'yanci rani a duniya baki ɗaya, kuma idan Amurka ba ta tabbatar da tsaron iyakarta ba, to ba za mu iya takaita adadin mutanen da za su iya ƙoƙarin zuwa wannan wuri ba, saboda babu wuri mai daɗin zama a duniya kamar Amurka. Matsalar bakin haure na cikin manyan abubuwan da masu kaɗa kuri'a ke nuna damuwa a kai. Shi yasa shugaba Biden ya ɗauki wannan mataki, duk da cewa wani abu ne da kan iya janyo rashin amincewar wasu 'yan jam'iyyarsa. Ko da yake ya dage da cewa Amurka ba za ta saba wa dokokin ƙasa da ƙasa ba.
To a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda aka shawarci matasan ƙasar su haɗa kai kuma su fitar da wa kansu wata kyakkyawar manufa da za su bi domin bunƙasa cin gajiyar siyasa a tsakaninsu. Tsohon shugaban matasa a jam'iyyar APC mai mulki, Barista Ismail Ahmed ne ya ce rashin irin wannan manufa da za ta saita musu alƙibla wani babban koma baya ne ga burin matasa a siyasar ƙasar. Yana da wannan jawabi ne a albarkacin cikar mulkin demokuraɗiyya shekara 25 karin farko a tarihin Najeriya. Sai dai Muktari Adamu Bawa ya fara ne da tambayarsa ko shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ba zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu kai tsaye ba, ko in ce gaba ɗaya ba, amma zan ce ba laifi. Motsi ya fi laɓewa, kuma lallai an motsa, an samu ci gaba a harkar tattalin arziki, a harkar demokaradiyya, a harkar ci gaba da harkar gwamnati gaba ɗaya. Na farko, gwamnati ta zo kusa da jama'a. Muna da mazaɓu 8,000 da wani ɗan kai a ƙasar nan. Mutane suke zaɓen wakilansu a matsalolin kansiloli zuwa ciyamomi na lokal gamman, ƙananan hukumomi, har zuwa kan majalisar jiha zuwa tarayya. Tattalin arziki ma ya fi yaɗuwa a ƙasa baki ɗaya.
Amma wani zai yi inkari fa bisa la'akari da yadda ake zargin musamman jihohi sun murƙushe ƙananan hukumomi, kuma a mulkin demokaradiyyar nan wannan al'amari ya faru. Za a ga yanzu ƙananan hukumomi a Najeriya kusan a iya cewa ba su da katabus.
Na yarda da wannan gaskiya. Sai sa na ce ba za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu gaba ɗaya ba. Akwai ƙalubale da yawa da suka bijiro daga baya, wanda mutane sun zo ne da wani irin tunani. A gwamnatocin jihohi gaskiya an samu matsala akan yadda suke tauye ƙananan hukumomi.
To don haka iya cewa kamar mulkin demokaradiyya ya gaza?
A ba zan ce ya gaza ba, zan ce kawai mutanen da suke yi ba su yi abin da ya kamata ba, wanda kusan kullum dama shi dan adam in ba an sa masa ido kuma mutane sun tashi da gaske ba. Ita demokaradiyya tsarin ta fa tsari ne na mutane su tsaya tsayin daka su ga cewa abin da ya dace a yi an yi shi wani zubin, saboda babu wani wanda zai tsawatar mai mulki, tun da shi mai mulki a mulkin demokaradiyya ai mutane ne suka kawo shi. To in ko haka ne, kamata ai mutane su tsaya tsayin daka su ga cewa lallai abin da ya dace a yi an yi, ko mutumin da yake mulki yana so ko baya so.
To amma ba wai sun fito kila sun ce ba haka ba, ba za a saurare su ba, ko kuma kila su fito zanga-zanga a fesa musu hayaki mai sa hawaye, wani lokacin ma har da harbi.
Duk wannan masu mulki suna amfani da wayannan dabarorin su ga cewa sun tauye hakkin mutane, amma kuma kamar yadda muka sani, duk lokacin da mutanen ƙasa ba su yadda da abu ba, ba wai zanga-zanga ba ne kawai mafita. Da gaske in mutum ya zo muka ce ga abin da muke so, aka ce abu bai yiwu ba, in duk zaɓe su aka kada shi, wani ya shigo ya san kuma ga dalilin da ya sa aka kada na baya, ai zai abin da mutane suke so.
Kana cikin kamar mutanen da ake gani a matsayin wakilai na matasa waɗanda suka shiga harkokin siyasan nan, kamar ya za ku kwatanta damar da matasa suka samu a cikin shekara 25?
To matasa sun samu dama da yawa zan ce. An ka duba a lokacin da aka fara wannan jamhuriya ta huɗu a 1999, matasa da yawa su ne gwamnoni. A sha ba da misali su Samun Turaki, gwamnan Jigawa lokacin shekarar 36, gwamnan Zamfara lokacin Yariman Bakura shekarar 38, gwamnan Cross River Donald Duke lokacin shekarar 37. Ki daga baya ma matasa sun samu damammaki, amma dai ba dama ba ne wanda za a ce kusan an haɗa kai an samu wata manufa aka ce ga manufar da muke so mu cimma dukan mu a matsayin mu na matasa a wannan karni da muke ciki, ba shi aka yi ba. Wannan kuma shine wanda muke so dole fa matasa su yi wa kansu hubbasa, su yi wannan tunanin a lokaci ɗaya, sannan sun haɗa kansu.
Me ya faru aka kasa sharewa matasa hawayen su?
Saboda yawancin mutane da suke zuwa suke samun dama su yi mulki ba sa tunanin gaba, suna tunanin abin da za su samu ne a lokacin, ko kuma abin da mutanen da suke nan a lokacin za su samu. In ka duba a tarihin duniya, duk ƙasar da ta shiga ba sai ta yi tunanin abin da zai faru nan da shekara 10, nan da shekara 20, nan da shekara 30, ta yi matanadi a fidda jadawali. A Najeriya gaskiya zai wahala ka gane.
Amma kai ma ka samu dama kuma ka shiga gwamnati. Me ya faru?
A matsayina na mai ba da shawara, ba a matsayina na mai zantarwa ba. Mai kuma gwamnati ta zantarwa ce.
Amma za ka iya ba da shawara.
Mun babba da ai, amma ka san ba wai abin da za ka zo ba ne gidan rediyo ka ce na ba da shawara kaza ba abu ba, tunda ba haka ake ba, ba haka amana gwamnati take ba.
Barista Ismail Ahmed kenan, tsohon shugaban matasa a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To har ila yau dai muna Najeriya, inda hukumomi a ƙasar suka ce nan gaba kaɗan za su gudanar da wani taro na nufin fitar da wani karɓaɓɓen tsari da za su yi amfani da shi wajen shigar da ilimin firamare cikin tsangayoyin almajirai da ke faɗin ƙasar. Sun ce tuni suka fara gina ƙarin makarantu da kuma ƙaddamar da shirin mayar da yaran da ba sa zuwa makaranta zuwa azuzuwa domin samun ilimi. Waɗannan na cikin nasarorin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ce ta samu a cikin shekara guda da mulkinta a ɓangaren ilimi. Dr. Yusuf Tanko Sununu shine ƙaramin ministan ilimin Najeriya, kuma ya yi wa Raliya Zubairu bayani game da nasarorin da ya ce ma'aikatarsa ta samu.
So daga cikinsu mun samar da kyakkyawan aiki tsakaninmu da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da kuma gwamnati na ƙananan hukumomi. A da an ke je bai zaga akwai kuɗi masu yawa wanda yake gwamnatocin jihohi ba sa ba da nasu kuɗi za su bayar na karo-karo, a kuɗin ba amfani da su, amma mun zo kan wannan haɗin kan da muka samar an samu aiki kwaran gaske. Kuma akwai sha'ani na makarantu da yake ana daga cikin abubuwan kayan aiki a makarantu, wanda yake zuwa mu mun gina makarantu da dama, kamar ƙasa ga basic education, wato mataki na farko, mun gina makarantu 50 wanda ke mun fara bashe su ga gwamnatin jihohi. Kuma akwai makarantu na zamani wanda ake kira smart school, su ma an kammala su, an fara bashe su ga jihohi. A haka kuma akwai makarantu da muke kira dama na biyu ko second chance, wanda ake kai giginawa saboda matan aure da waɗanda yake kuma mata ne ba su ƙara karatunsu ba wani dalili, mun hita da wani tsari wanda yake zai ba su damar su fara. Kamar da ka sani, shugaban ƙasa ya sa hannu ga doka a wanda yake za ta ba da dama a ba ɗalibi bashi domin ya biya kuɗin makarantarsa da kuma kuɗin zama makaranta da sauran aikace-aikace, wanda ya fara da mataki na farko da ake son a samu kuma ɗalibai kusan miliyan 1 da ba kowane wata idan suka tura takardun su cikin wata ɗaya Za su ga an ƙara aikace-aikace, an ba su kuɗi. Mun kuma ba da fifiko a halin yanzu akan sha'ani na ƙere-ƙere domin ya zama cewa kowane yaro ya samu ƙwarewa na aikin hannu wanda zai amfani da shi ya dogara da kanshi. Ya sa muka sa dukkan makarantar da za mu gina yanzu dole ya kasance kuma tana da waje na bincike na kwakwaf science lab, na da inda ake ilimin kwamfuta na yanar gizo. A halin yanzu a cikin wannan sashe din mun ba da kayayyaki na koyon aikin tela, na gyaran waya da sauransu. Saboda idan ka dubi Najeriya, kusan mutane miliyan 140 suna amfani da waya. So don hakan ga ya kamata shi hanya ne mai ƙarfi da yake yaro zai koya ya gyara domin ya dogara a kansa. A baya ga wannan kuma akwai issue na yara waɗanda ke ba sa makaranta, wanda yake akwai farko dai babu takamaiman ƙididdiga cewa ga su, wasu za su ce miliyan 10, wasu ce 15, wasu ce 20. To don haka ko wani tsari da muka hito da shi da yake zai ba mu dama a yi census na gama gari. Wannan shi zai ba mu damar yin tsare-tsare na ganin cewa a ba mu da malamai masu yawa da ke karantar da lissafi ko ba mu da malamai masu karantar da science, sai a ba da ƙarfi a wajen su domin a cika wannan gibi ɗin.
Kan wannan batun nan na yara da ba sa zuwa makaranta, ko a baya bayan nan ma shi shugaban kasa ya nuna damuwa a kai. Ko wani mataki kuka ɗauka domin shawo kan wannan matsala?
Kwararan mataki da muka ɗauka shine na farko samun haɗin kai da jihohi, kuma ko ni kaina na je jihohi uku kuma kaddamar da gangami na musamman akan mai da yaran na makaranta. Kuma inda muka fito, ƙididdigan mu ya nuna cikin wannan gangami da muka fara an mai da ɗalibai kusan miliyan 2 a makarantu. Bayan haka shi za mu ce mun ƙara gina makarantu da yawa domin a samar da azuzuwa da yake so da nan idan suka dawo za su koma. Haka kuma muna ƙoƙari ƙara inganta aikin malanta da malamai. Yanzu haka muna neman dama ma'aikatan mu na ilimi, muna son mu ɗauki malamai kusan 3,500. Baya ga haka kuma mun hito da wani tsari wanda yake za mu shigar da ilimin matakin farko a tsangayu da yawa. Ba daɗewa ba ne za mu yi taro a Sokoto da mu hito da tsari na musamman da zai zama karɓaɓɓe ga sarakunan gargajiya da kuma al'umma baki ɗaya, saboda ya kasance a samu haɗin kan kowa da kowa a tafiya ɗaya. To muna sa ran insha Allah ga kowane shekara muna da niyyar mu ga cewa dai mun mai da aƙallan miliyan 2 ko miliyan 2.500 a makarantu.
Dr. Yusuf Tanko Sununu kenan, ƙaramin ministan ilimi a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko dai a cikin shirin kun ji cewa shugaba Biden na Amurka ya sanar da ɗaukan wasu sabbin matakai na nufin hana bakin haure tsallakawa ƙasar daga Mexico. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu leƙa ƙasar Afirka ta Kudu, inda jagororin jam'iyya mai mulki ta ANC ke ci gaba da ganawa don yanke shawara kan jam'iyyun da za su haɗa gwiwa da su don kafa gwamnati sakamakon gaza samun rinjaye da suke buƙata. Wannan ne karin farko dai da jam'iyyar ta gamu da wannan koma baya bayan shafe shekara 30 tana mulkin ƙasar ta zamanin Nelson Mandela. Ga rahoton Sahalu Ɗan Tata.
Masu kada ƙuri'a sun hukunta jam'iyyar ANC saboda tsananin talauci, rashin aikin yi da rashin daidaito, aikata manyan laifuka, matsalar lantarki da cin hanci da rashawa. Matsalolin da suka mayar da Afirka ta Kudu baya kuma za su kalubalanci gwamnati mai zuwa. Za ta samu kujeru 159 a cikin 400 na sabuwar majalisar dokokin ƙasar, yayin da jam'iyyar Democratic Alliance DA za ta samu kujeru 97. Jam'iyyar MK za ta samu kujeru 58, sai EFF 39 da IFP mai ra'ayin mazan jiya 17 da kuma Patriotic Alliance PA guda 9. Wani mai fashin baki Charles Cilliers ya ce har yanzu jam'iyyar ANC tana ƙoƙarin yanke shawara kan abin da ya kamata ta yi kan waɗanda ya kamata ta haɗa gwiwa da su wajen kafa gwamnati. Ya ƙara da cewa hankalin kowa yanzu ya koma kan ANC. Ya ce akwai matsin lamba a kansu daga manyan 'yan kasuwa a Afirka ta Kudu domin ganin sun yi aiki da babbar jam'iyyar hamayya ta DA, wadda ta gabatar da kanta a matsayin mai fafutukar inganta harkokin kasuwanci da kyautata tattalin arziki. Sau da yawa dai ana zargin jam'iyyar DA da wakiltar muradun 'yan tsirarrun fararen fata masu gata, amma ta ki amincewa da wannan zargi. Dole ne sabuwar majalisar ta yi zamanta a ranar 16 ga watan Yuni, kuma ɗaya daga cikin ayyukanta na farko shine zaɓen kakakin majalisa Da kuma sabon shugaban ƙasa cikin kwanaki 14.
To, a gaida Amina Sahalu Ɗan Tata. Yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda rundunar 'yan sandar ƙasar ta bayyana cewa ta samu nasarar kame wasu gaggan 'yan bindiga huɗu, ciki kuwa har da wani tsoho mai shekara fiye da 70 a duniya, waɗanda suka addabi garuruwa da dama a yankin arewa maso yammacin ƙasar. An kuma kama su ne tare da wasu miyagun makamai. Sai dai yayin da masana harkokin tsaro ke ganin wannan a wata gagarumin nasara, suna kuma ganin ya kamata a ƙara matsakaimi tare da faɗaɗa irin wannan hoɓɓasa a ƙoƙarin shawo kan matsalar ta rashin tsaro. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
Gaggan 'yan bindigan huɗu da rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta damƙe suna daga cikin ɗimbin kasurguman masu aikata miyagun laifuka da take ta nema ruwa a jallo. ASP Mansur Hassan, mai magana da yawun rundunar a jihar Kaduna, ya ce an kama waɗannan mutane ne a wurare daban-daban na jihar, cikinsu kuwa har da wani mai girman shekaru.
A cikin bandit ɗin ma uba ne a wurin dan mutum wanda aka same shi dan shekara 70, kuma yana nan shi ma yana ba mu bayanan sirri.
To menene muhimmancin kama su?
Manya-manyan 'yan bindiga ne, musamman ma shi wannan ɗan shekara 70 da muka samu shine shugaba a ɓangaren Kaduna, Zamfara, Sokoto, duk kusan gefe-gefen nan. Bayan ma mun je ne mun yi saci, muka samu kyakkyawar AK-47 sabuwa da sauran makamai na kila hannu da harsashe.
Ya aka kuka kama su?
Mun samu nasara ne a sakamakon haɗin kai da mutanen gari suke ba mu na bayanan sirri. Shi sanya zan yi amfani da wannan dama in kira ga al'umma su sani cewa shi bayanin sirri, ko mun kankanta shi, in ka ba da shi sai kaga an samu babban nasara a kan shi. Kusan duk mutanen nan da suke addaba mu, manya-manyan da ake jin su ma suna nan a cikin gari a kusa da mu, amma mutane wani zubin ba su su faɗe su, ko mutane wani zubin gashi suna ganin abu amma ba za su yi magana ba. Yanzu duk waɗanda suka gaya mana wayannan, Allah ya ba mu nasara duka, ba wanda muka faɗi ga yayin da ya ba mu, ga wanda ya gaya mana, babu ma wanda ya sani.
Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tattara bayanan sirri da nazarin al'amuran tsaro na Beacon a Najeriya, ya ce wannan nasara a bar yabawa ce, amma kuma akwai buƙatar ƙara zage damtse.
Duk lokacin da dama aka yi amfani da tattara bayanai tantance shi, za a ga an samu irin wannan nasarar. Sai dai in ka diba girman matsalar tsaro da ake da shi da irin wayannan na 'yan bindiga, to sai dai ka ce wannan din yayi kaɗan. Kamata ya zan tunda akwai runduna na 'yan sanda a kowace jiha, kuma in kama diba kowane ƙaramin hukuma akwai irin wannan ofisoshi na 'yan sanda, to kamata ya zan an yi shi gaba ɗaya ta yadda za a iya ganin tasirin abun, ba irin jifa-jifa ba haka irin yadda muka ga wannan.
To ta ya za a yi hakan ya ɗore kuma ya faɗaɗa?
Daga shugabanci ne, kuma shugabanci daga sama, abin da ya kama daga shi shugaban kasa ya bayar da umarni kai tsaye na cewa ga buƙatar da yake da shi, kuma ya bayar da lokaci. To in yayi haka, shi ma wanda ke kasa gare shi, wato shi inspector general kenan na police, shi ma kaga zai bayar da umarni ga duk wani commissioner na police da ke jiha. To shi ma haka commissioner zai bayar da umarni na kasa gare shi. To in aka yi haka kuma aka bayar da lokaci na cewa ga abin da ake son a cimma na cikin ɗan ƙaramin lokaci, za ka ga an cimma irin wannan nasarar. Su ma jama'a gari kamata ya shiga cikin tafiyar, su dinga taimaka ma 'yan sanda da ma sauran jami'an tsaro da bayanai wanda zai kai ga irin wannan nasarar. Duk da yake hakki na kan jami'an tsaron na tabbatar da cewa duk wanda ya bayar da bayani an kare sirri ne, an kuma kare shi daga wani abu wanda zai iya biyowa baya.
Dama dai masu iya magana kan ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Amma kuma mutane da yawa na fatan irin wannan kamu da aka yi ya zama wani misali na daƙile matsalar tsaro a Najeriya, ba wai lako-lako kamun tarkon tsumma, wato ka kama ka saki ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa an samu ƙaruwar yara masu fama da tamowa a jihohi 11 da ke arewacin Najeriya.
A cikin abubuwan da muka gabatar shine yadda yanayin yana ƙara karuwa sama da yadda muka saba gani. Kuma abin da ya fi tayar mana da hankali shine akwai wani lokaci da muke kiran shi lean period, shine lokaci da kayan amfanin gonan da mutane sun riga da sun kawo shi gida ya ƙare, wanda kuma ake nomawa bai zo ba. So a lokacin yunwa kenan. Kuma asibitocin da muke ayyuka, gaskiya yanayin ƙarfinmu.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani.
Yanzu kuma sai mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda masu fafutuka suka fara kira ga hukumomin ƙasar da su hanzarta ɗaukar matakan gaggawa domin ceto tafkin Madarunfa da yanzu haka wani ɓangaren shi ya riga ya kafe. Tafkin dai na ɗaya daga cikin tafkunan Maraɗi da ake amfani da su wajen noman rani da kuma kamun kifi. Tchima Illa Issoufou ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Tafkin Madarunfa yana cikin sashen gundumar Madarunfa ta jihar Maradi. Ya samu karɓuwa a rukunin wuraren tarihi na Ramsar tun daga ranar 18 ga watan Disambar 2019. Tafkin na Madarunfa shine mafi girman ruwa da ke shimfiɗa ga ƙasa a yankin Maradi. Yana da faɗin eka 524.32 a lokacin da ba na ambaliya ba. Yayin da lokacin ambaliya yake mamaye kusan eka 800, kuma zurfinsa ya bambanta daga mita 1.5 zuwa mita 5, kuma ya danganta da yanayi da yankuna. Tafkin dai na samun ruwa da laka ne daga gulbin Maradi a kowace shekara a lokacin damana. Sai dai ɗaya daga cikin dalilan kafewar da wani ɓangare na tafkin yayi, inji masu fafutuka irin su Sale Abdulkadir, shine na rashin samun ruwa daga gulbin.
Ga matsala dalilin ta wallahi rishin ruwan ƙasa na bara, tunda gulbi ko kaɗan bai sanya ba kan gulbin Maradi da ke tahowa daga Nijeriya, amma ƙorama wadda ke tahowa daga Bargaja ta zo cikin ruwan Madarunfa, ita ta ɗan zo da 'yan ruwa 'yan kaɗan. Kun ji dalilin ƙahewar Madarunfa kenan, ruwan ƙasa ba su shigo ba. Kuma tawaga ƙorama wadda ke tahowa daga Bargaja ta kawo rere da yawa, shi yasa kenan wurin ya ciki. Kenan da kwari ne, to amma yau da kullun, yau da kullun, kowace shekara rere yana shigowa, yana shigowa, shi yasa wurin har ya kai tudu. Kenan ruwa ba su tsayawa, kenan ba su taruwa.
Al'ummomin garuruwa akalla biyar da ke da iyaka da tafkin masunta ne da manoma da masu kiwon zuma da kuma makiyaya, lamarin da ya haifar da matsaloli a ayyukansu na yau da kullum, kamar yadda Sale Abdulkadir ya ci gaba yana cewa.
Can ne da ake yin harkar noman rani, a shuka masara, a shuka wake. To wasu wanda suka shuka tun da wuri, wanda wurare suke hita da wuri, su sun samu sun hudda. Amma awon da sai daga baya wuraren ke huta suka shuka, to ruwan da suka kahi gaskiya wannan amfani bai kai ba. Shi kan kanshi kihin da ke wannan ɓangaren na gora wanda bai yi sarmi ya hito ba, ya komo ya biyo ruwan ya ida ya biyo su, ya mutu. Ruwa sun yi karamci, zahin rana kenan sai ya kashe shi. Masanta duk sun kama, suna kan kama wanda suka kama da yara duka ada ta lalabe, wanda suka kama sun kama. Kuma wani gaskiya haka nan bayan ruwan sun kai haka nan ya mutu, tsuntsaye suka yi ta ɗauka shi haka nan.
Tafkin yana ba da wani yanayi na musamman na yankin wanda ke daidaita rayuwar zamantakewa da tattalin arziki da al'adun al'ummomin. Yana taka muhimmiyar rawa wajen biyan bukatun ruwa na al'umma da dabbobi. Hakan ne ma ya samu nasan ayyukan noma ya ziyarci wurin, inda ya alkawarin yin wani abu, kamar yadda Sale Abdulkadir ya ci gaba yana cewa.
Minister sun zo da shi da gouverneur, duka dai tawagarsu sun zo inda ya kai sun gani. Kuma lalle kamar yadda na gai, sun ɗauki kuduri da izinin Allah su maza su kai koken wannan abu kenan wajen gwamnati. Allah Ubangiji kama mu, gwamnati ta kama tare da masu hannu da shuni a samu a su kan waga matsala.
Tafkin na kuma karɓar 'yan yawon buɗe ido daga sassa daban-daban na Afirka da ke ziyartar kaburburan waliyai 99 da ke kewaye da kuma a cikin tsibirin tafkin.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou. Da yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
Kocin togar Ingila Gareth Southgate ya ce yana ɗan karantar tamar 'yan wasan da ya kamata ya fitar da waɗanda za su buga Euro 2024. Ranar Juma'a Ingila za ta buga wasan sada zumunta da Iceland a Wembley bayan da ta doke Bosnia 3-0 ko ɗaya ranar Litinin 20 da take don taka rawar gani a gasar cin kofin nahiyar Turai wadda za a fara a Jamus daga 14 ga watan nan. Nan da ranar 7 ga watan nan aka ajiye wa'adin ƙarshe na mika sunan waɗanda za su buga Euro 2024. Ingila za ta fara wasan farko da Sabiya ranar 16 ga watan nan a rukuni na uku da ya hada da Slovenia da kuma Denmark. Kungiyar Porto da koci Sergio Conceição sun raba gari, kuma kowa ya kama gabansa bayan shekara 7 suna aiki tare. Kwanan nan mai shekara 49 ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar. Sai dai wasu rahotannin na cewar bayan da tsohon kocin Chelsea da Tottenham Andre Villas ya zama shugaban ƙungiyar, haka ya rura wutar da ya bar Porto.
Dan ƙwallon Manchester City Kevin De Bruyne ya ce a shirye yake rungumi duk wata damar da za ta zo masa, wanda ke tunanin koma buga babbar gasar ta mola ta Saudi Arabia nan gaba. Mai shekara 32 ya ce zai murna da zarar ya sami kwantiragi daga Saudi Arabia lokacin da yake shirin karkare sana'ar ta maula. Dan ƙasar Belgium yana da sauran kaka ɗaya da City, ƙungiyar da ya lashe Premier League shida da Champions League tun bayan da ya koma ita da 2015. Ƙungiyar da ke buga Major League Soccer LA Galaxy na fatan ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Jamus Marco Reus. Ya buga Borussia Dortmund wasan ƙarshe a Champions League da Real Madrid ta ɗauki na 15 jimilla ranar Asabar a Wembley. Za a buɗe kasuwar sai da sayar da 'yan ƙwallo a babbar gasar ta mula ta Amurka daga 13 ga watan Yuli. Ƙungiyar tana ta huɗu a shirya Western Conference. Novak Djokovic ya haƙura da gasar French Open sakamakon raunin da ya ji a gwiwa. Tun farko ya kamata Djokovic ya fafata da Casper Ruud a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a yau Laraba. Kenan dan ƙasar Norway ya kai zagayen dab da ƙarshe cikin rawan sanyi.
To da Muhammad Abdu, sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakkun labarin wasannin. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya shirin, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.